Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muka kira English Staircase, ma'ana matattakalar Turanci. Domin samun ƙarin bayani akan wannan shirin da sauran karatuttukan da muka gabatar, kuna iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu da ake iya gani a jikin screen ɗin wannan bidiyon, ko kuma a tuntuɓe mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mahashek English, ko kuma ta shafin mu na Facebook mai suna Mahashek English. Mun gode da bibiyar mu da kuke da kuma kiraye-kirayen fatan alkhairi da kuke mana. Sai mun ji daga gare ku. Mun gode. Ok, har yanzu dai muna nan a matattakalar da muka kira matattakalar practical reading, kuma har yanzu muna nan a cikin littafin da muke karantawa, wanda a yau za mu tashi ne daga shafi na 28 na cikin littafin da muke karantawa. Kuma kamar yadda al'adar shirin ta saba shine za mu fara karanta karatun ne domin kowa ya ji yadda ya kamata ya karanta karatun, sannan daga bisani ya zamanto mun karanta karatun ta hanyar fassara dunƙulallun ma'anonin da ke cikin wannan karatun. Don haka sai a biyo mu kamar yadda muka saba. Na ɗaya, this is an ox. This is an ox. It is a big ox. It is a big ox. Let the ox go to the mill on the hill. Let the ox go to the mill on the hill. Na biyu, this is Tom. This is Tom. He has a dog and a top. He has a dog and a top. He is fond of his dog. He is fond of his dog. The dog ran at the fox. The dog ran at the fox. Na uku, this is the top. This is the top. Tom let the top drop into the pond. Tom let the top drop into the pond. The dog got the top. The dog got the top. Yanzu kuma ga fassarar abinda muka karanta kamar haka. Na ɗaya, this is an ox. Wannan ɓauna ce. This is an ox. Wannan ɓauna ce. It is a big ox. Ita babbar ɓauna ce. It is a big ox. Babbar ɓauna ce ita. Let the ox go to the mill on the hill. Let the ox, ka ƙyale ko ku ƙyale ko a ƙyale ɓaunar, go to the mill on the hill, ta tafi zuwa ga injin niƙa akan tsauni, akan tsaunin. Let the ox go to the mill on the hill. A ƙyale, a bar ɓaunar ta je zuwa ga injin niƙa akan tsauni ko akan dutsen. Na biyu, this is Tom. Wannan Tom ne. This is Tom. Wannan Tom ne. He has a dog and a top. Yana da dog, wato kare, and a top, da kuma wani abun wasa da ake kira top, mai kama da katantanwa a Hausa. Mai kama da katantanwa ko kuma ranwa a Hausa. He has a dog and a top. Yana da Yana da kare da kuma katantanwa, abin wasan katantanwa. Amma yana da bambanci da katantanwa Hausa saboda shi ƙato ne, amma zubin katantanwa ne da shi, amma shi ma murza shi ake kamar yadda ake yin game ko kuma wasan katantanwa. He is fond of his dog. Yana ƙaunar karensa. He is fond of his dog. Yana ƙaunar karensa ko ya saba da karensa. The dog ran at the fox. Karen ya tserewa dila, ma'ana yadda ya ga dila sai ya tsere ko kuma ya gudu. The dog ran at the fox. Karen ya gujewa dila. Dama an san kare dole ya ji tsoron dila. Na uku, this is the top. Wannan ne abun wasan katantanwar ko kuma ranwar. Idan aka duba wannan shafin, wato shafi na 28, a hoto na ƙarshe za a ga hoton abun, sai dai bai fito yadda zai zama clear yadda kowa zai gane shi ba, amma abun ga wanda ya san abin da ake kira abun wasan katantanwa ko ranwa wanda ake rola shi haka, to kusan zubin su ɗaya, sai dai asalin wannan na katantanwa Hausan ma an samo shi ne daga wancan aka kwaikwaya aka yi shi, wanda ake yin sa da murfin batiri da kan biro ko kuma kan abin rubutu. This is the top. Wannan ce katantanwar. Tom let the top drop into the pond. Tom let the top drop into the pond. Tom ya ƙyale katantanwar ta faɗa cikin tafki, cikin tafkin, wato tafkin kamar ɗan swimming pool ko kuma tafki. Tom let the top drop into the pond. Tom ya bar kwatantanwar ta faɗa cikin tafkin. The dog got the top. Karen ya je ya ɗauko masa wannan katantanwar. The dog got the top. Karen ya samo masa ko kuma ya je ya ɗauko masa wannan katantanwar. To, yanzu kuma sai ku yi abin da muke kira do it yourself, ma'ana ku yi wannan aikin da kanku. Kamar yadda muka gani a baya, ku ɗauki wannan turancin daga na ɗaya har zuwa na uku, ku jujjuya shi ya zamanto ba komai da komai abin da ke cikin nan kuka yi amfani da shi ba, sai dai ku ƙoƙari ya zamanto kun yi amfani da kayan aikin da ke ciki. Misali, this is an ox, wannan ɓauna ce. Abin da yasa aka ce an a nan ba a ce a ba, saboda a ƙa'ida duk kalmar da take wadda take a jikinta ta fara ne da kalmar da ake kira vowel sound, sautin wasali, to ba a sa mata a. Misali, this is a boy, za a iya cewa this is a boy, amma idan da kalma ce kamar egg, ƙwai, ko umbrella, wato lema, sai a ce this is an umbrella, wannan lema ce, ko this is an egg, wannan ƙwai ne. To kuma ku jujjuya shi, maimakon ku ce this is an ox, sai ku juya shi ya zama this is an egg misali, ko kuma this is a book, ko this is a bag. It is a big ox, sai ku mayar da shi it is a big bag, ko kuma it is a big egg misali. Let the ox go to the mill on the hill, sai shi ma ku juya shi ku musanya shi da wani abu wanda ya muku da daidai da turancin da zai zamanto kuna wato ainihin bunƙasa, kun fice matakin da kuke na ƙwarewar ku ta turanci. Haka ma na biyu, ku ɗauke shi ku ce misali this is Tom, wannan Tom ne, sai ku mayar da shi misali this is Kamal, wannan Kamal ne. He has a dog, sai ku ce he has a bicycle, yana da keke misali, and a top and a bell, yana da keke da ƙararrawa. He is fond of his bicycle, ya saba ko yana ƙaunar kekensa. Wani abu makamancin haka ku kai ƙarshe. Nan ma na uku ya haka, this is the top, wannan ne keken, maimakon wannan ne katantanwar ko abun wasan katantanwar, har ya zuwa ƙarshe. Idan kuka yi shi ma sai ku turo mana a cikin ajin karatunmu, za mu duba muku, mu sanya hannu, kuma za mu sa wanda ya ƙwazo 'yan aji su tafa masa. Da fatan kun fahimci ita ma wannan matattakalar. Sai a matattakalar turanci ta gaba nake cewa Mu zama lafiya.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.